Wata magana ta fito bayan rasuwar jarumar da kuke gani take nishaɗantar da ku a kodayaushe. Shi yasa har kullum gudun irin wannan ne yasa idan mutane suna amfani da shafuka da dama ake sanar da su cewa ka san me za ka dinga ɗorawa, ka san me za ka dinga wallafawa a cikin shafinka, daga bidiyo zuwa rubutu zuwa hoto, musamman ma bidiyo mai motsi. 'Yan uwan jaruman masana'antar Kannywood da dama suna samun ƙalubale ko kuma suna shiga cikin wani yanayi idan jaruman masana'antar Kannywood ta rasu, bayan kuma akwai wasu bidiyoyinta suna yawo, ma'ana wasu ma a cikin fina-finai ne, kuma fina-finai waɗanda already mutane sun riga sun kalle su, amma ka taka wani role wanda 'yan uwanka ba za su so bayan rasuwarka wannan bidiyo na wannan fina-finai na Hausa ya dinga yawo ba. To musamman kuma jaruman da suke yi a cikin TikTok, ba fim ne wanda irin ake kallonsa ake tacewa ba, mutum ne wanda zai ɗora abin da ya ga dama. Iyayen wannan jaruma ta TikTok sun shiga damuwa a lokacin da suka yi ƙoƙarin su buɗe password ɗin wayarta don samun goge wancan akawun ɗin nata na TikTok da sauran bidiyoyin da suke ciki. Hakan ya ci tira, amma kasa buɗe wayar, ballantana a goge wayancan bidiyo da suke cikin wancan akawun. An roƙi mutanen da suke bibiyar ta a cikin shafukanta da su dinga yin report ɗin akawun ɗin, ko za a samu su TikTok ɗin idan suka ga cewa ana ta ƙalubalantar wannan akawun za su goge shi da kansu. Ko Allah ya rufa mata asiri bidiyoyin su daina yawo a cikin shafukan mutane da suke sake ɗorawa. Don wasu haka suke ɗauko bidiyoyi suke ɗorawa a cikin shafukan nasu ba nasu ba, wasu kuma su dinga barin su a waya. Sannan kuma sun roƙi cewa don Allah duk wanda yake da bidiyon a cikin wayarsa ya taimaka mata ko kuma ya taimaka musu gaba ɗaya ya goge.